Ina jin ki, daga nan kuma sai aka yi yaya?
A haka dai abubuwa suka yi ta faruwa.
Hello sir.
Yau a Sharif, ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri. Eh, ka zo ka samu. Eh, akwai takarda da aka turo yauwa.
Shikenan sir. Ga nan zuwa yanzu.
To sai ka zo, ina ofis.
Ina bel ɗina take?
Ba ta can rataye.
To zan je police station. DPO yana son gani na.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda, kurɗi bai fansa. Idan rai yayi hali sai a jajanta, tsanani in yayi tsanani.
Eh, na same shi. Eh, zai zo, za a bashi. Ai ina gaya maka shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin a samu biyan buƙata. Eh, saboda yana da ƙoƙari sosai. Eh, akwai wasu 'yan ɗabi'u haka na mutanen mu za ga shi ba shi da su wanda suke karya darajar aiki. Na san zai tsaya aiki insha Allah mai kyau. To, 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 to shikenan, to alhamdulillah. To madalla, na gode. Sharif, kamar yadda ka sani, duba da irin jajircewarka da ƙwazonka a kan wannan aiki naka, ya sa cikin ɗaruruwan mutane wanda suke wannan aiki aka zaɓo ka domin za ka iya. Wannan aiki da za a tura ka, ko in ce wannan bincike da za a tura ka, dukkanin wasu allowance naka da duk wani haƙƙi da ka sani da ma wanda baka sani ba, tuni na riga na gama rubutu a kai na tura, kuma in Allah ya yarda za a aiko ma da shi domin ka samu ka yi aikinka cikin nutsuwa. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in yaba maka akan irin yadda ka tsaya ka jajirce akan wannan aiki. A irin wannan ƙoƙari naka a sha'anin aikin ɗan sanda, kar ka ɗauka kanka kake yi wa wannan, wato wani ƙaimi kake mana, don sau da yawa duk irin matsayin da muke da shi a cikin wannan hukuma, wani lokaci idan muka kalle ka, muka kalli irin ƙwazonka, muka kuma duba tazarar da matsayi yake tsakanin mu da kai, abin da kake yi, mu kan me kan daɗa samu nutsuwa, mu tsaya mu jajirce wajen ganin mun yi abin da al'umma za su ce sun yaba. Saboda shi ɗan sanda da ke ganin shi, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗan sanda abokin kowa, to ba fa zai zama abokin kowa ɗin ba har sai ya kasance yana tsakankanin al'umma da gwamnati. Abin nufi, tunda mu da muke a tsakiya, mu ne za mu, idan an samu matsala, mun fi kowa kusanci da al'umma da za mu kamo mutum ko mu ɗauko wannan abin da ake samun damuwa a kansa. Idan mun miƙa alƙali, alƙali abin da muka rubuta da shi yake amfani, ba san ransa zai faɗa ba. Sannan shi lauya da kake gani wani ɓangare ne wanda shi kuma yake taimaka wannan aiki namu. So da haka kacokan dai aikin gaba kiɗa in ka kula na al'umma za ka ga mu a wuyan mu yake. So da haka muna jin daɗin irin ƙwazonka da nuna gaskiyarka da jajircewarka akan wannan aiki, kuma muna yi maka kyakkyawan fata Allah ya ƙara girman kafaɗa. Muna kuma roƙon Allah ya sa 'yan sandanmu na wannan ƙasa su koyi da irin ɗabi'unka na arziki a cikin wannan aiki. Domin idan ɗan sandan Najeriya yau ya gyaru, ina tabbatar maka ƙasar nan sai ta canza, komai zai gyaru. Kamar yadda idan aka bari ɗan sanda wanda shine jami'in tsaro a baka, a aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma, to idan aka bari ya lalace, to ka gaya mun wanda zai zauna lafiya. Saboda haka shi sa Muke ta ƙoƙarin ganin mu da Allah ya ƙaddara muke kan wannan al'amari, ko da yaushe iyayen gidanmu, musamman AIG Abu Sani, ba irin ƙoƙarin da baya yi wajen ganin mun tabbatu mun zama 'yan sanda na kirki. Wannan shine ya sa mu kuma muke daɗa nusantar da ku da ku tsaya ku yi ƙasar nan aiki domin a samu zaman lafiya. Ya kuma kana ƙoƙari. So ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya tsare.
Matar ɗan sanda, rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin suda, mai imani shi ɗai ke yarda.
Sharif, burina ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi. Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka. Don haka ka wuce ka je, ni na yafe maka duniya da lahira.
Umma, kalamanki suna nuni da cewa kaman ban kwana muke yi, kaman ba zan dawo ba. A wani ɓangaren kuma kalamanki suna ƙarfafa min gwiwa.
Sharif, zan ci gaba da yi maka addu'a a duk inda kake. Don haka kullum a cikin yi maka addu'a nake, Allah ya tsare ka, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya shiga al'amarinka. Don haka ka wuce ka je. Amma kada ka manta, idan har za ka wuce, ka kira kanin mahaifinka, ka sanar da shi akan za ka tafi. Allah ya maka albarka.
Babu komai. In Allah ya yarda zan kirawo shi. Duk da yanzu bani da caji, amma zan yi ƙoƙari na samu caji na kirawo shi.
Idan rai yayi hali sai a jajanta, tsanani in yayi tsanani sai a maganta. Mai zancen zuci sai ya inganta, mai kyawun hali ba shi yin ƙeta. Mutuwa dai mun san farilla ce, gaskiya ko ɗaya ce ba ta canjawa. Matar ɗan sanda, rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin suda, mai imani shi ɗaya.
Hello, sir.
Sharif.
Kowa da ya san fata ce.
Hello?
Ganda matar sanda.
Hello? Sharif, hello?
Customer you are calling is busy.
It's busy boy.
The customer you are calling is busy. Please try again later. The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Matar ɗan sanda, komai yayi tsada, mai kyau sai
Ta mutu. To ba na hanzarta in police station.
Matar ɗan sanda, komai yayi tsada, mai kyau sai yarda, kurɗi bai fansa. Idan rai yayi hali sai a jajanta, tsanani in yi tsanani sai a maganta. Mai zancen zuci sai ya inganta, mai kyawun hali ba shi yin keta. Mutuwa dai mun san farilla ce, gaskiya ko ɗaya ce ba ta canjawa. Matar Sanda rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin sura, mai imani shi ɗai ke yarda, kowa da ya san fata ce ganda matar ɗan sanda.